إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، يا uwa, muna magana akan dalilai mai girma, su ne guda biyar wanda ke sa da dama gurace-gurace da muke da ko projet ko wani abu da kake son ka cimma na guri na rayuwa, da dama kakan gani saman tahiya, tun ba tahiyar ba ta yi nisa ba, kafin a cimma gaci sai ga mutane sun koma baya. Abin nihi shine les raisons qui font que les gens abdiquent quand ils ont un projet avant même d'atteindre leur objectif, à mi-chemin ils s'arrêtent. To akwai dalili, saboda ba kawai haka ɗin yake zuwa ba, sai dai mahi yawan lokaci mu muna da abin da ake kira fatalité. Shi yasa dan mun jahilci kusan ta da abin da ake kira ƙaddara, sai mutum ya kasa yin abin da ya dace, sai ya samu kishiyar abin da ya nuhata, shikenan sai ya tsaya ka haka nan kawai, haka Allah ya ƙaddara. Eh, ƙaddara ita akwai ta, wani abu ne can daban, wani abu ne wanda kowa ya jahilce shi, abu ne wanda yake sirri ne na Allah game da halittun shi. Amma kai karan kanka, ga abin da ka sama kanka na guri, menene kake yi, mi kai yi a matsayinka na kai wanda yake biyan wannan guri, yake so ya cimma wannan guri? Menene ka yi? Kamar yadda su ta alishal iman, menene ya kamata ka yi don cimma wannan guri? Sai ya zamanto idan ka yi abin da ya dace baka cimma gurin da ka sama gaba ba, to sai nan daga baya kana iya ka zo ka yi magana ka ce a'a, na yi abin da ya dace in yi, kawai haka ne Allah ya kaddara, abin ba zai kasance ba. Manya-manyan dalilai su ne: na farko, ga mutanen da mutane, duk wanda yake da projet, wani guri da ya sama gaba, da dama abin da yake sa mutane da sun fara su aje kayan, su yi watsi da alƙalaminsu, su ƙare komi da komi, shine suna son nata'ij sari'a, ana son gaugawa cimma guri. Gaugawa, son kake abun nan da ka fara a yanzu, kahin gobe shikenan ya baka sakamako. Kana gani ai ko da yaushe wanda yake manomi ba zuwa ne yake yi yana fata Allah ya yi ruwa ba, ya je ya yi sassabe, ya yi shibka, ya koma gehe yana fata Allah ya saukar da ruwa a yi biko, ya samu ya noma, daga baya ya zo ya yi maimai. Duka wannan cikin jira ake. Kaga dai ai ana karantar da kai ne tadarruj, wanda shi da kanshi Allah ya karantar da mu wannan din. Allah yana da iko ya ce ma komi kasance, sai abu ya kasance. Amma sai ya ce ya ɗauki kwanaki guda 6 yana halittar sammai da ƙasai. In ya ga dama zai ce ma sammai guda bakwai inda ƙasai guda bakwai a yanda ya nuhace su, kun fayakun. Amma ya ce kwana 4 ya ɗauka yana halittar ƙasa da duk abin da yake ciki, duwatsu, itace, duk abin da ya dace a sa. Ya yi kwana 2 yana halittar sama.
In ya ga dama ƙiftawa da bismillah sai ya ce musu kasance, su kasance. Menene fa'idar karantar da kai wannan? Dan ka san komi a rayuwa, duk abin da yake da muhimmanci da ka sama gaba, to akwai abin da ake kira tadarruj, mataki mataki ake bi. Me ya kamata ka yi a yanzu, bayan shi me ya kamata ka yi, sannan me ya kamata ka yi. Tare da wannan, a matsayinka na musulmi kana roƙon Allah ya dawo maka. To ƙoƙarin samu gaugawar sakamako yana daga cikin abin da ke sa da an ta yi an ta yi, mutum baya da juriya, sai kuma ya aje komi nashi ya koma gehe, yana ganin ya yi asarar abin da yake so yi. Na biyu shine al-ihtimamu bima ya taqiduhu nas. Mutane suna himmantuwa da abin da sauran mutane suke tunani game da kai. Idan ka riga ka kuddura ma kanka cewa kana son ka cimma guri kaza a rayuwa, tsakaninka da Allah ne zaka dibawa shin wannan abun a musulunci daidai ne ko ba daidai ba ne. To ka riga ka san da cewa wannan abun daidai ne. To a yanzu idan daga cikin hanyar da za ka cimma naka guri, kada ka lura da abun da menene mutane za su faɗa, menene tunaninsu. Duk wanda ya zamanto kullum yana dako, yana jiran ya ji menene mutane za su cewa, menene za su faɗa, har abada ba za ka cimma wani guri a rayuwa ba. Dan kaga mutanen nan da kake gani, ba yanda za ka iya yi da su. Allahn da ya halicce su kaɗai ne ya iya da su. Ba yanda za ka yi ka yi ma kowa daidai. Shine malaman adab suke kawo kisar kisa haka don nuna maka cewa ƙoƙarin gamsar da mutane ba zai yi ba. A ce wai wani ne da ɗan ɗan shi da yana so ya karantar da ɗan rayuwa, suna da jaki, sai suka hau, sai karan harin uban ya hau jakin, ɗan yana korawa. Ce da suka wuce ga wasu mutane suka yi musallama, sai aka fara waɗi, ka ji da Allah irin wanga tsohon banza, kai ka haye jaki roƙo roƙo, ɗan yaro yana baya yana kora. Ya ce ka ji ko? Ya ce da su ƙara gaba sai shi uban ya sauka ya ba ɗan ya hau yana kora mishi. Bayan su wuce ga wasu gungun mutane, bayan sun gaida su wuce, sai suka yi suna magana, ka ji irin wanga yaran zamani ba ladabi, yanzu kai ka haye jaki ubanka yana ta a ƙasa. Ce ka ji ko? Ya ce eh. Da su ƙara gaba, gaba ɗayansu sai suka haye saman jakin, da ɗan da uban. Da suka wuce ga wasu gungun mutane, bayan sun gaida su cika, dan dai an ce shi jaki ne, dabba ce, ku biyu gaba ɗaya, haba da Allah ba a tausayin shi. Ya ce ka ji ko? Da su ƙara gaba, gaba ɗaya sai suka sauka su kora jakin. Da suka wuce ga gungun mutane na wanda suka cika wasu mahaukata, jaki empty vid gashi nan, su kuma wai suna taya ƙasa. Daman jaki ba a yi shi ba ne da a hau. Da ƙarshe sai ke ce ma ɗan, ka sani cewa mutane ba yanda ka iya yi da su, dacewa ƙoƙarin gamsar da su ba zai yi ba. To haka duk wani guri da kasa a rayuwarka, in kana nan kana jiran sai ka ji gaba ɗayan mutane sun goyi bayan ka akai, gaba ɗaya sai sun yarda da abun, to har abada ba za ka samu wani cikakken guri da za ka sa a rayuwarka ba kuma ka cin mishi. Saboda haka kada ka damu da menene mutane ke faɗa. Tsakaninka da Allah ne kawai kake bincikawa, shin abun da hanyar da kake a kanta daidai ce, to shikenan. In ba haka nan ba, hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa an uridat alayyar umam, an bijiro min da al'ummomi. Daga cikinsu ya ce na ga wani annabi ya zo ya koma ya yi wa'azi, bai samu ko mutum guda da iman da shi ba. Darasi a nan shine, shi annabin ba akan gaskiya yake ba, wannan ya sa ya kasa yin abin da ya dace yayi, amma har ya koma ga ubangijin shi ba wanda ya bi shi. Ka ɗauki labarin annabi Nuhu, shekara 950 kawai na wa'azi ne, ba na rayuwar shi ba. Amma Allah da kanshi ya ce kaɗan ne suka yi imani da shi. Malaman tarihi suna ambata ko dai mutum 40 ko dai mutum 80, shekara 950 na wa'azi. Saboda haka in dai kana son ka cimma wani guri naka, kada kuma ka kula da abun da mutane za su faɗa a bayanka. Dan ba za a taɓa haɗuwa kowa ya yarda cewa abun da kake a kan shi shine daidai ba. Ko da ko daga Allah ya hito, balle abin da kai ka tsara makan kake so ka cimma na guri na rayuwa. Dalili na uku shine mutane akwai abin da ake kira adamul indibat, Babu juriya, dagewa. La plupart des gens, ils sont indécis a cikin abubuwan nasu. Mutum zai taɓa nan, zai taɓa nan, zai taɓa nan, abubuwa da dama son yake yayi su a lokaci guda. Alhali akwai tsari. Ko karatun boko ba ana karantar da kai ba cikin misali cikin da les tâches administratives, a ce ya un chemin critique, ko ya akwai wani projet, wanga zai ɗauki kaza, wanga zai ɗauki kaza, ga yanda ake sadar da abubuwan. To a musulunci an karantar da kai wannan. Akwai tadarruj cikin rayuwa. To so ake kuma ka samu daurewa da juriya a cikin abun da kake yi, ka san mai dagewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo karon farko da ya fara yi musu wa'azi, ya bayyana da'awar, sai ya zamanto sun ƙyale shi, sun ba shi wasu 'yan damammaki kaɗan. Ma'ana zai zo ya yi wannan da'awar da kai da shi, ya ƙwanƙwasa maka ƙofa, ya karanta maka abin da Allah ya saukan mishi da sauransu. Tahiya ta yi tahiya, sai suka soke wannan dama, aka ce daga yau an hana. In an yi mishi wahayi, zuwa yake ya iske su a gindin Kaba, caca suke yi, shan giya suke, kuma me suke yi. Zai nemi izini ne, kun so, kun ba da izini in karanta muku abin da Ubangiji ya saukan min? In suka ce eh, sai ya karanta. In suka ce a, ya ƙara gaba. Wannan bai sa ya ja da baya ba akan abin da yake. Da tahiya ta yi tahiya, gaba ɗaya sai aka soke misu wannan dama, sai zamanto lokacin da zai iya yi wa'azi guda ne kawai a shekara, shine idan mutane sun zo aikin hajji. Domin a dokar jahiliya, in an zo aikin hajji to kowa yana da inci ya abin da yake. A daidai wannan lokaci kaɗai yake bin mutane wanda suka zo aikin hajji, tunda suna yin aikin hajji to a jahiliya. Yana ce musu, ku ce la ilaha illa ku rabota. Tare da wannan kanan baban shi ne, wan baban shi afwan, shine Abu Lahab, yana bi baya gare shi, yana cewa ku bar sauran shi, mahaukaci ne, ɗana ne, matsala ce ya samu. Wannan bai sa ya kare ba. Abin da ake koya maka shine, ko darasin da zaka ɗauka a cikin wannan rayuwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka san mai juriya, mai dagiya akan abin da ka sama gaba. Idan ka kasance kai komi son kake ya zo maka a arha, to har abada ba za ka cimma guri ba cikakke a rayuwa. A daman duk abin da yake da mahimmanci to za a sha wahala kafin a ci mishi. To saboda haka zan mai juriya, mai dagewa akan abin da ka sama gaba. In ka fara, ci gaba sai inda ƙarhinka ya ƙare, kana roƙon Allah, Allah ya taimaka maka akan abin da ka sama gaba. Dalili na huɗu shine wani lokacin mutum yakan fara wani projet a rayuwar shi, ko yana so ya cimma wani buri, amma bai da wani ƙarar, bai da wani plan précis haka da ya rubuta. Wannan za ka iya ka fuskance shi ko ka fahimce shi a cikin da dama daga cikin mutanenmu. Kamar nan ga mutane ba su da me ake ce mishi, l'esprit entrepreneurial a Niger yana da kankanta. Jira ake wani ya fara ɗan kasuwancin shi, ai sai a ce samar shi kenan, sai kowa ya kama yi. Kaga shi bai da wani plan précis ba, wanda zai fara kasuwancin kamata ya yi a mataki na ɗan adam ya yi abin da ake kira étude de marché, ko ya yi wani, duk 'yan boko sun san shi, analyse SWOT ko FFOM ko kaza ko kaza, akan dai abin da yake so yi, menene zai yi, wa yake hange da wannan, menene groupe cible, wane duka yayi wannan kahin ya fara abin da yake so yi. To a shi dai yanzu misali yana da wasu 'yan kuɗi a aljihun shi, sai ya kalla kalla, kai yanzu an ci fiya watan nan yana ba da kuɗi, shi ma sai ya taya so mace ne fiya wata ya fara. Yau ba guri ba ne wannan, dan ba abu ne wanda ya zamna ya yi tunani a kan shi ba, ya rubuta ma kan shi a rayuwa. To duk abin da kuma yake da muhimmanci, tsayawa kake ka tsara shi, sai ka yi plan. Kowane mataki a rayuwa, kowane mataki na wannan abin, ga abin da kake son ka cimma. Wannan shine zai iya baka damar ka yi abin da ake kira analyse evaluation a mi farko. Ka zo yanzu kana wuri kaza, sai ka tsaya ka kalla da gwargwadon abin da ka tsara ma kanka a yanzu, wane mataki ka cimma, me ya rage, menene matsala, ina zaka, wace hanya zaka bi ka magance wannan matsala, sannan ka je a mataki na gaba. To in ka zan baka da khutat, baka da plan a cikin rayuwarka, a cikin abin da ka sama gaba, To koma menene roshewa za shi? Dan daman baka tsara komi ba. Kawai kai kaga mai yiwa wasu suna yi ne, an ce abun yanzu yana bayarwa ko yana da kaza ko yana da kaza, haka mutane suke shiga. A daidai wannan gaba mu tsaya kaɗan. Yanzu yana daga cikin abun da yake matsala ce a cikin mujtama, a cikin society mu, hatta da karatu wanga. Anan ina magana karatu na boko, da dama suna yi ne ba dan ya ƙudurci abun ba, ba dan abun haka yake so ba. Shi inda zai so, misali filière kaza yake so yi karatu don tana birge shi, amma wayan sai a ce mishi, wani zai ce mishi, ka yanzu ai babu débouché ga wannan filière. To sai ya je ya karanci wani abun ba shi ne yake so ba, amma dai a tunanin shi wannan ne kadai iya yi yake da sauƙin samun aiki, haka yake tunani. Kaga kenan sauƙin samun aiki ko abin da suke cewa demande sur le marché du travail, wannan ne yake ja shi yayi karatu kaza. To ba lalle ba ne ya ci nasara a rayuwar shi. In ba haka nan ba, abin da kawai za ka tsaya ka diba, ka kalli mutanen da gaba ɗaya ke rayuwa. Akwai wani ƙarshen ta hamshakin mai kuɗi ne, shi ko ruwan sama ba su taɓa kore shi ya shiga classe ba. Kaga bai ma yi lakwalin ba, amma kuma yana ga rayuwa in. Wani yana nan yayi kaza, mutum nawa ne karatun da suka yi daban, abun da hanyar da suke cin abinci da ita daban. To duk abun da in bai kasance kana son abun ba, ka tsara shi, to babu cin nasara a cikin shi. Sai ya zamanto abu ne wanda ya hito daga gare ka, zuciyar ta saƙa maka shi, ka yi tunani a kan shi, ka tsaya ka rubuta, ka zana, to wannan ne za ka iya cimma buri a cikin shi. Sai dalili na biyar shine mutane da dama ba su da yarda da kansu, ba su da thiƙa, ba su da amincewa akan karan kanshi. Bai yarda da nashi ƙoƙari ba, bai yarda da tashi iyawa ɗin ba. A'a, kullum yana dogaro ne ga wani, kullum yana tunani ne ga wani. Abin da ya kamata shine kuma ya sa ma kanshi kamar wani défi ne, wani challenge gare shi, shi karan kanshi. In har wane ya yi kaza, me zai hana ni in iya yin shi? Shine mataki na farko da zaka takawa saboda ka cimma burinka. To, rishin yarda da kai sai ya zamanto ko da ya shiga abun, tunda bai yarda ba, bai yi imani da cewa zai iya yi ba, to kuma ai ba zai iya yi ba. To yana daga cikin dalilai wanda suke sa abubuwa da dama, gurace-gurace da dama da muke sa ma kanmu a rayuwa, sai ya zamanto da an fara tahiya, tahiya ta fara ɗan nisa, matsala ta farko da za a tunkara sai ta sa mutum shi kenan ya yada kayan shi ya koma gehe, yana ganin abun har abada ba zai iya yiwuwa ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Abubuwa guda biyu za ka yi riƙo da su a rayuwarka, wannan insha Allah zai sa ka ci nasara duniya da lahira. Mataki na farko shine ka san kai wane ne. Sanin kai wane ne yana da mahimmanci a rayuwarka. In dai ka san kai wane ne, ka samu cikakkiyar amsa akan kai wane ne, to wannan ne zai gidan ka akan ina ya kamata ka bi, me ya kamata ka yi, menene bai dace ka yi ba. Wannan yana da muhimmanci a riƙe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an je hili yaƙi ne, yaƙi na Uhud. Gumurzu yayi gumurzu, shi karan kan shi an buge shi a ka. To sulken yaƙin da ya sa, da yake abu ƙarhe ne yana da haƙora, har ya shiga cikin kanshi. Talha ma da ya zo zai cire mishi kusar da ke cikin kanshi da ya sa haƙoran, sai da haƙoran shi ya kare. Kaga iri yanda manzo Allah ya ji ciwo ko? An buge mishi, an buge shi a nan ga har haƙoran shi sun kare. Yaƙi ya yi yaƙi. Da dama mazaje sun sheƙa, suna gudu.
Kowa neman ta kan shi yake yi. Amma a lokacin ne manzo Allah ya riƙe takobi, to ga abin da yake cewa shine darasin. Ce ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Ce ni ai annabi ne, ba ƙarya ba nake. Me ya fassara ni annabi ne? Nahi kowa sanin Allah, nahi kowa jin tsoron Allah. Ko da kowa zai gudu, ni sanin da ni ma Allah bai ban cancanci yi gudu ba. Sai ya ƙara da cewa annabnu Abdul Muttalib, ni dan Abdul Muttalib ne. Ko ban da annabta, mu gidanmu ba mu gadi mu yi gudu ba. To yana da muhimmanci ka san kai kowa ne a rayuwa. Sanin hakan din zai baka damar ka iya juriya akan abubuwa da dama a rayuwarka. Mana abin da yake gaya maka kenan, ko ban da annabta, ni jika, ni dan gida Abdul Muttalib ne. A tarihi ba a san gidanmu ba a ce gumurzu ya yi gumurzu wani ya juya baya. Abin yana da muhimmanci. To matakin harko, ka san kai ku wane ne, ka san menene iyawaka. An ta'alam bi nafsika min gairik, ka yi kowa sanin kanka. Ba Allah da kanshi ya ce balil insanu ala nafsihi basira ba? Duk matakinka na ilimi, na imani, na tsoron Allah, na kaza na kaza, ka yi kowa sanin kanka da kanka. To ka fahimci, ka san kai kowa ne. Shin kaza da kake son kai ya dace da kai, ya dace da martabarka, ya dace da martabar gidanku, ya dace da kaza, ya dace da kaza, sai ka yi amfani da shi, sai ka ga za ka shiga ko ba za ka shiga ba. Sanin wannan zai baka damar ka iya ka san hatta mu'amala da wa za ka mu'amala. Sai da abu na biyu shine le sens du sacrifice. In kana da wannan a rayuwa, to za ka ci riba duniyar lahira. Ka san me iya sadaukarwa ake cewa da Hausa. Akwai lokacin da za ka samun kanka ba ka tunanin kanka, sai dai ka yi tunanin wasu. Ba ka tunanin kanka, sai dai ka yi tunanin yanayin. Jabir ɗan Abdullahi sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Matashi ne, yaro shekara nawa? Duka duka har manzo Allah ya rasu, Jabir bai wuce shekara 17, 18 ba. Bayan an kashe baban shi a yaƙi, wata na manzo Allah ya iske shi yana tagumi, ya ce, "Jabir, lahiya?" Ya ce, "To ya Rasulullah, babana an kashe shi, ga bashi ana bin shi, ga ƙannai mata ya bar mini guda tara, kuma ya ce mini in kula da su. An sai ya zani ba ya Rasu?" Ya ce, "Na farko dai ka kwantar da hankalinka, babanka shi kaɗai ne mutumin da bayan ya mutu Allah ya yi magana da shi gaba da gaba. Hankalinka ya kwanta wannan ɓangare. Sannan bashi, daman bashi menene? Bashi abinci ne, dabino ne. Ka ce ma duk wanda suke biye shi bashi, gobe mu haɗu da su a cikin jardin, a cikin wannan garka, za a magance wannan matsala." Aka zo aka magance matsalar dan dabinon da ke da kwa, aka kaɓo, manzo Allah ya kewaya ya addu'a, sai da aka biya kowa bashin shi. Sauran wanda ya rage ya ce, "Ka je ka ci kai da kannanka." Ya ce kuma kannanka za mu taya ka addu'a. Ba duka wannan ba, abin da muke son mu kai gare shi ne, wata rana sai manzo Allah ya gane shi da lalle ga hannu, don suna da wannan al'ada ta sanya lalle ga hannu idan mutum ya yi aure. Sai ya ce, "Ya Jabir, ka yi aure ne?" Ya ce, "Eh ya Rasul." Ce, "Wace iri ka aura? Budurwa ka aura ko bazawara?" Sai ya ce wata ma kamar ta mamayanta, za ka ce shekaru 40 haka makamanci wannan. Sai ce manzo Allah yana dan yana son ya fahimci darasin da yake ba su a rayuwa, suna ɗoka ko ba su ɗoka. Sai ce, "Me yasa baka auri budurwa ba?" Sai ce, "Ya Rasulullah, deja ina da ƙannai mata guda tara. Idan ni ta yi ɗauko wata kuma ƙaramin yariya, kenan sun zamanto 10 wanda zan kula da su. Amma wagga wadda take ta mayyanta za ta zane musu uwa. Kaga wani kitso, wani lalle, ita za kaga ta ɗauke min wannan nauyi." Sai manzo Allah ya mishi addu'a. A nan shine sense the sacrifice in. Yanzu kowane matashi ba haka ne ya tashi aure ba a matsayin shi na sarmayi shi ma ya budurwa, a'a, yanzu ba karan kanshi yake kallo ba, menene yake baya gare shi? Sai ya haƙura da nashi jin daɗin saboda wanga abun nauyin da yake a kan shi. To ka zan mai sadaukarwa a rayuwarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ne da yake shi ke tsara mishi rayuwar. Sai zamanto mata ta farko da zai aure ita ce Khadija. A duk dai ƙididdiga ta tarihi dai an tabbatar da ta girme shi. Ko wanda suke cewa tana shekara 40 ko ma 28, Duk dai ya zamanto dai ta girme shi. To amma wannan in yana da fa'ida, ba banza ba ne Allah ya kaddara auren. A lokacin da ya zo ya ce ya ga wani, dan bai san mala'ika ba ne, ya ce ya ga wani abu, wani namus wanda ya bashi tsoro. Ya zo gida har yana makarkata yana cewa ku lulluɓe ni. Idan da wata matashiya ce ya aura, ta tambaye shi lahiya, na ga wani ajani, ta ce to ni ma ba zan kwana gidan gaba. To sai zaman to a tana da gogiya a rayuwa. Sai ta fara kwantar mishi da hankali, ta ce ina ai wallahi har abada Allah ba zai kuma ta ka ba. Kai da kake taimakon marayu, in baƙo ya zo a gari bai da masauki kai ke sauke shi, in mutum biyu suna haɗa kai ke shirya su, ai kai kayi ƙarfin Allah ya walakanta ka, kwantar da hankalinka. Suna a cikin wannan sai yake ce mata ai gashi nan ina ganin shi. Ci kana ganin shi, gashi nan ina ganin shi. Ita ce to kwantar da hankalinka. Duk wannan gogewa ce a rayuwa ko? To sai take dinga jaye mayahinta daga kanta. Sai ce ai yana ja baya, yana ja baya. Ko da ta ƙare sabke mayahin, gashinta yana hili sai abun ya ɓace. Sai ce ya ɓace. Sai ta ce to wanga ba aljani ba ne, mala'ika ne. Shine baya son ganin tsiraicin mace, inda aljani ne ai da ya tsaya. Gogewa a rayuwa. Manzo Allah da tahiya ta yi tahiya har yanzu dai waɗanda suke dattijawai yake nema, dan ba karan kanshi yake tunani ba, al'ummar da aikin da'awar da yake yi. Lokacin da aka je aka yi bai'atul Ridwan, sahabbai suna ganin ga Makka can muna gani a ce wa'yan ga 'yan tsiraru su hana mu ne ta ayi kawai a mutu har liman kamar yadda suke ta. Manzo Allah ba haka ba ne. Shi da sai ya ce musu kowa ya aski ya yanke hade shi, Allah ya gani mu ya karɓa. Sai suka ki, suna jiran wai su abin da suke so Allah ya saukar da aya a ce a shiga Maka ko ta ƙarhi ce. Sai koma wajen matar shi, wanda ya je wajenta dattizan ya ce Ummu Salma ce. A nan inda ire-iren su Aisha ne da ƙananan shekaru, me za ta ce mishi? To kai naka ina ruwanka da su, su suka sani. Irin wanga tunani na matashi ko? Tunda hakan ne rayuwar take. Ta ce a ai ba za su yi ba sai sun ga kai kayi. Ka je ka fara yanke hadayarka, ka je a maka aski, ko ba ce su yi ba za su yi. Abin da yake karanta sheka shine akwai matakai da dama a rayuwa. Ka manta da kanka, menene ka sama gaba na guri, menene kake son ka cimma, to shine zaka tunani, sai ka sadaukar da wani nau'i na jin daɗi. Amma na ƙarshe da za mu ƙarewa akan shine, mai yawa daga cikin mutanen akwai wanda ko dai ɓangare na dukiya, misali arziki haka, Allah ya wadata shi, ko kuma wani matsayi na karatu, ma'aiki shine director kaza kaza makamancin su, sai ya zamanto Allah ya jarrabe shi a cikin kamar fami'in, in kuɗi ne shi kaɗai ne mai ɗan hali, in karatu ne shi kaɗai ne mai ɗan wannan matsayin. Kuskuren da da dama suke haɗa, sai ka zamna ka mai da kanka wani ƙwarya ƙwarya Ubangiji, kana jiran kowa ya zo ya kama ka buƙatar ka kai mishi. A'a, ka abuka cikin kuskure. A daidai wannan lokaci yanzu kai yi haƙuri da wani nau'i na jin daɗi naka. In matsayi ne misali, kai kaɗai ne kai misali mai lakol mai ɗan nisa, koma cikinsu su wa'annan, tsakanin wani uncle wani tantu, kowa ɗauko ɗan shi ka zo ka sa shi karatun nan wanda ya maida ka wani abu, kai kuma sai ka abu. Sai ya zama to ta hanyar ka an gina family. In ka zamna jira kake kowa daga cikinsu, in ka je ne ganin gida, in ka je kaza, kowa yake da buƙata ya kama, kai ba Allah ba ne, ka iya ma kowa. Kullum sai ya zama to kana haɗuwa da su a matsala. Kasuwanci ne, dibi wane ne ke ɗan ƙwazo a cikinsu, ɗora mishi wani kasuwanci wanda shi kamar kun raba aiki ne. Maimakon kowa iya taso ya zo wajenka, to yanzu akwai kuma wajen wanda za a je. Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad ka sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد إنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. واستر عوراتنا وآمن روعاتنا وقد عنا ديننا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.